Ya zuwa wannan lokaci dai, nahiyar Afirka ce tafi ƙarancin kamuwa da cutar COVID-19, inda 'yan ɗaruruwa ne suka kamu da ita a nahiyar, saɓanin sama da mutane 300,000 a faɗin duniya. Jami'an lafiya dai sun yi gargaɗin cewa tuni dama nauyi ya yi wa fannin kiwon lafiya a Afirka yawa. Ga fasarar rahoton Anita Powell.
Sannu a hankali cutar coronavirus na yaɗuwa a sassan nahiyar Afirka, inda take harbin ɗaruruwan mutane a akalla ƙasashe 30 da suka hada da Burkina Faso, Kamaru, Ethiopia, Nigeria, Senegal da kuma Afirka ta Kudu. Duk da cewa Afirka ce nahiyar da ke da ƙarancin masu ɗauke da cutar a duniya, shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya WHO bai yi wata wata ba wajen bayyana irin illar da cutar za ta iya yi a nahiyarsa.
We should do
Ya kamata mu ɗauki duk matakan da suka dace domin daƙile wannan cuta, mu kuma kwana da shirin cewa cutar za ta iya yin ta'adi saboda mun ga yadda take yaɗuwa a sauran nahiyoyi ko ƙasashe. Saboda haka ya kamata Afirka nahiyata ta miƙe tsaye.
And I think Africa should wake up. My continent should wake up.
Fargabar da jami'an lafiya ke nunawa ita ce yadda nahiyar take fama da wasu cututtuka a sassanta.
But we have not seen the way this virus will behave.
Har yanzu ba mu san yadda wannan cuta za ta yi tasiri a tsakanin al'ummomin da ba su da cikakkiyar kariya ba, misali a tsakanin al'ummomin da ke da masu cutar HIV ko yaran da ba sa samun abinci mai gina jiki.
Mutum 150 ne aka tabbatar da sun kamu da cutar a Afirka ta Kudu. Dalilin da ya sa shugaba Cyril Ramaphosa ya ayyana tsauraran matakan rage yaɗuwar cutar, kamar hana matafiya daga ƙasashen da cutar ta yi kamari shiga ƙasar. Afirka ta Kudu ita ce ta fi kowace ƙasa yawan masu fama da cutar HIV mai karya garkuwar jiki a nahiyar.
Now, and I think there is not
Ina ga babu takamaiman bayani kan yadda wannan cuta ke tasiri akan masu cutar HIV. Amma idan muka yi la'akari da yadda sauran cututtuka da ke shafar numfashi suke tasiri a kansu, musamman waɗanda ba sa shan magani, akwai yiwuwar su fuskanci tsananin rashin lafiya.
Wani abu mara daɗi da ƙwararru suka fito ƙarara suka bayyana shi ne, dole sai Afirka ta zauna cikin shiri domin babu haufi za a fuskanci mawuyacin hali.